Me ke janyo wa mace tsangwama a wajen aikinta ko da tana aikinta yadda ya kamata? Ƙorafe-ƙorafe na ƙara yawa tsakanin matan da ke aiki a ofisoshi da manyan kamfanonin Najeriya da ma na ƙetare kan yadda waɗanda ke riƙe da shugabanci ke amfani da ofisoshinsu wurin gallazawa matan da suka jajirce a aikinsu. Irin waɗannan mata na zargin ana ɗora musu tsangwama, ko dai ta fuskar neman wata buƙata wurinsu ba a samu ba, ko kuma jini ne bai haɗu ba a ɗau karan tsana a ɗora musu, abin da kan kai ga taɓa lafiyar ƙwaƙwalwar wasu. 'Yar gwagwarmaya mai rajin kare haƙƙin 'ya'ya mata Zainab Nasir daga jihar Kano ta ce matsalar na ƙara ƙamari.
Kusan duka guraren da za a ce mata da maza suna haɗuwa suna ayyuka tare, ana samun irin wannan matsalolin. Sannan kuma babban abin da yake jawo irin waɗannan matsalolin, har yanzu ana living a society ɗin da ake ganin cewa mace bata kai ba, ko kuma bai kamata ki kai irin wannan matsayin ba, ko kuma ni ina namiji bai kamata ki zo ki wuce ni ba.
Sai a gefe guda ana zargin su kansu matan na gaza yin abin da ya dace a wurin aiki, daga baya idan aka ɗauki hukuncin da ya dace a kansu, su fito su yi zargi mai nauyi kan shugaban da ya zartar musu da hukuncin da ba su ji daɗinsa ba. Ba ma nan kaɗai matsalar take ba, a tsakanin matan ma ana samun irin wannan matsala, inda ake samun kishi wajen iya aiki ko kwalliya ko kuma baza capacity. Lamarin da a cewar masu sharhi kan harkokin zamantakewa ke haifar da ruɗani tsakanin ma'aikata mata. A cewar masaniyar zamantakewa Murjanatu Magaji Sa'idu, ƙalubalen aiki ƙarƙashin wani na da matuƙar wahala. Amma idan har 'ya mace ta samu isassar tarbiyya, to za ta iya riƙe mutuncinta ko mun wuya ko mun rintsi. Daidai lokacin da masana ke cewa mai cin zarafin mata ko wani akwai ranar ƙin dillanci. Shin ya kuke ganin za a kauce wa yawaitar waɗannan matsaloli a wajajen aiki? Ku sa mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa Hausa.